Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar rai, kashi na 11. Ranar da na fara ganin ki na yi zaton kina da alaƙa ta jini da ita. Yanzu ma baka sani ba ta faɗi a cikin ranta. Sai da na nutsu da ke sannan na gane biki santa ba ma. Amma dai kuna da kamanni da yawa a abubuwa da dama. She has an innocent face, just like you. Kallon ku, murmushin ku, da wasu abubuwa da sai yanzu nake lura. I don't know why, amma na yarda da ke fiye da zatanki. Abin da ya jawo hakan, tun bayan da kika shigo rayuwata abubuwa da yawa suka sauya, wanda Hajiya Azima ba za ta iya canza su ba. Na gaya miki ne don ki ƙara riƙe min kanki. A ƙarshe ina miki gargaɗi, kada ki bari na gane za ki iya haɗa kowa da ni, please, because I don't want to lose you. Ta yi saurin cewa, "I will always be with you, sir." Ba su jima ba yana gama bata labarin suka yi sallama akan za ta shirya su tafi. A hanya a cikin ranta take yi wa Allah godiya, tana ta jin daɗin burinta na farko na dadda cika, saura na biyu. A ranta take furta lallai jiya tsayuwar daren da ta yi Allah ya amsa addu'arta. Idan ba haka ba ta ya kawai zai yi ta zuba kamar wani zararre? Idanunta ta kai kan agogon wayarta ta ga 9 saura. Ba za ta iya zuwa gidan Abdallah ba domin suna da ‘yar tazara daga gidansu. Duk da tsakaninsu da kamfanin ba wani nisa ba ne. Wata zuciya ta ce ki kira shi kawai a waya ki fara gaya masa. Sai ta shiga girgiza kai, a fili ta ce, "No, I need to see him first. Kuma ai zancen nan ya fi ƙarfin waya." Haka ta ƙarasa gida cike da fatan wayewar gari. Ko da ta tashi da safe ta yi shirin ta tsaf kamar koyaushe ta wuce ofis. Ko a fuska AA bai nuna alamun sun yi wani zance jiya ba, kamar ma ya manta da abin da ya faru jiya. Ita ma kuwa hakan ta yi har aka tashi. Bata damu ta kira Abdullah ba, kai tsaye ta wuce gidansa, domin dai ta san lokacin ɗauko Nana ya wuce. Shi baya yawo, da cikakken zaton za ta same shi ta ƙarasa. Aiko bata ji kunya yanke hukuncin ba, domin yana gida shi da Nana suna homework. Ta buga, da kanshi ya zo ya buɗe. Duk da ya hango ta bayan ta tsaya. Fuskarsa bata ɓoye mamakin ganin ta ba, domin dai ta fi zuwa ranakun ƙarshen mako. Yana gaba tana biye da shi suka ƙarasa ciki. Nana na ganin ta ta hau murna. Nan ta zauna suka ƙarasa aikin da aka bata tare. Ganin Nana ta miƙe ta nufi sama ta gyara zama. Ta ce, "Baka ce ka yi mamakin ganina ba, amma na ga hakan." Ta faɗa tana ƙoƙarin zaro wayarta a jaka. Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. A taƙaice ta fara lalube. Ai kuwa ta kamo murya AA raɗau yana zuba bayanai tiryan tiryan. Kafin ya gama gumi ya gama jiƙi fuska da jikinsa sharkaf. Yana gama ji ya fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan tsawon kamar minti 2 kuma ya kalle ta. Kallo irin na tuhuma ya ce, "Amma Bilkisu, wace ce ke? Ta ya mutum kamar AA zai yarda da ke har haka, har ya iya baki wannan sirrin, ke kuma ki zo ki gaya min? Bayan biki sanni ba, ba ni da haɗi da ke. Shi ko tare na san ku, hasali ma yana matuƙar ƙaunaki. Wani ma ya sani. Ta ya zan yarda da ke? Ta ya zan amince kin yi ne don ki taimake ni? Ta ya zan amince ba wai kun haɗa baki ba ne ku kashe ni? Ta ya zan yarda ba wai kun haɗa baki ne ni ma ku kashe ni ba, shi yasa kika kawo min hujjar tashi? Wace ce ke? Me yasa kika zaɓi ki min haka?" Ba shiri wani kuka ya ƙwace mata, da na sautin ya fara yawo a fala. Mamaki ne ya daskarar da Abdallah, ya shiga wani sabon tashin hankalin, dan bai gama fita da wanda ta jefa shi a farko ba. Ya kuma kasa ce mata ufa. Haka ta yi kukan nan har sai da ta ji takun tahowar Nana, sannan ta yi ƙoƙarin tsagaitawa. Daga inda yake zaune ya kwala Nanan kira, ta yi birki a can falon. Ya ce, "Nana, ɗauko wa anti ruwa ki kawo mata." Cikin sauri ta je ta ɗauko, ta lura yanayinsu gaba ɗaya ya canza kamar ba sa tare da nutsuwarsu. Sai dai duk wayanta ba za ta iya gane komai ba. Da haka bayan ta ƙare masa kallo ta koma ta ɗauki iPad ɗinta ta fara game. Sai da ya ga ta sha ruwan sosai ta fara jera ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na tambayi wace ce ke ne, ba wai don zan goge waccan magana da muka taɓa yi a baya ba. Ko da na ce miki na yarda da ke, to wannan karan dole shakka za ta ɗarsa a raina. Mutumin nan shi yake miki komai, ko a audio da kika kunna min, kin ji yadda yake jaddada irin ƙaunar da yake miki. Ta ya zai amince da ke a lokaci ɗaya kuma ya zama kina gaba gaba wajen tona masa asiri? I'm sorry, but ta ina zan fara tuhumarsa? Mutum kamar AA, idan ma ina da hujjar da kika kawo, ta ya za ta amfane ni, ke da an san ku tare? Da ke zan dogara?" Da kyar ta iya buɗe bakinta ta furta, "Yanzu dare ya fara yi, amma gobe da yamma mu haɗu a Fafaye. Zan gaya maka duk abin da kake so ka sani, na yi alƙawari." "Ok," kawai ya ce mata. Ta miƙe kamar za ta faɗi.
Domin dai idan akwai abin da yake saurin fito da rauninta, shine a tuna mata da asalinta, ko kuma ita da kanta ta tuna. Cikin wannan yanayi ta furta masa, "Good night, stay safe," shi ma ya furta murya can ƙasa. Aya baya jin ko cikin layin nasu ma ta bari ya fara kiran Gamade. Nan ya ɗauka da mamaki, domin da ya san bai fiye kiransa a irin wannan lokacin ba. "Man, ya ake ciki ne?" Gamade ya faɗi bayan da ya ɗauki wayar. Na Abdullahi ya shiga bashi labarin duk yadda suka yi da Bili, har tambayar da ya mata da kukan da ta fashe da shi, da alƙawarin da ta masa na gobe za ta gaya masa komai da ya shafe ta. Shi ko game da salati kawai ya ta jerowa cike da mamaki. Shi fa duk da zarginsa yana da ƙarfi akan AA, amma bai yi zaton za su samu hujja mai kyau haka ba. Kuma daɗin daɗawa a bakinsa aka ji, kuma daga wacce take da kusanci da shi. Ka yi shiru, yanzu me abin yi? Abdallah ya katse masa tunani. Abin ne ya zo min da mamaki matuƙa, yadda asirin nasa yake ƙoƙarin tonuwa. Yanzu abin da za a yi, ka bari mu haɗu gobe, sai mu san abin yi. Amma ba za ka je kai kaɗai ba, tare za mu je. Ina mota ina hango ku. Sannan kafin goben ka sa ta turo maka voice ɗin ta email ɗinka. Shiru yayi, domin dai baya son kiranta kafin goben. Amma sanin muhimmancin hakan ya sa ya bi umarnin Gamade. Yana kira ta ɗaga, ya ce ta tura masa, ta ce ba ta da email ɗinsa. Nan ya tura mata ta message, sai gashi nan da nan ta turo. Yana ganin notification alaman saƙon ya duro, bai tsaya ɓata lokaci ba ya tura Gamade. Washe gari ta tashi kamar mai zazzaɓi, ko kaɗan ba ta son abin da zai tuna mata da asalinta. Amma ya zama dole ta sanar da Abdullah ko zuciyarsa za ta nutsu waje guda da ita. Ita kanta al'amuransa tana ganin zaƙewarta. To sai dai yana da wani babban matsayi ne a wajenta da shi kansa bai fahimci hakan ba. Ko ma dai menene? Ita burinta kawai ya fahimci iyaka gaskiyarta. Ko da ta je ofis ba ta yi wani aiki ba, domin da gaske ba ta da wani ƙwari. Shi ko AA bai zauna ba, yana ta masa fafutukar tafiya da za su yi, yana kan wasu gyare-gyare. Saboda haka 4 na yi ta fito ta wuce inda za su haɗu. A lokacin yana shirin tafiya ɗauko Nana, ta sanar da shi ta fito, ya ce ta jira shi gashi nan zuwa. Cikin awa 1 zuwa da rabi ya same ta zaune, idanunta a kan waya, sai dai da alama ta yi nisa a cikin tunani, domin ta zuba tagumi da ɗaya hannunta. Da sallama ɗauke a bakinsa ya ƙarasa ya nemi wajen zama. Gaisuwa ce ta shiga tsakaninsu kafin shiru ya ɗan ratsa na kamar minti 1. Ta buɗe baki ta fara bayani. Sunana Bilkisu Muhammad, kuma asali na 'yar Kano ce. Sai dai na tashi ban san kowa na ba, ba ni da uwa, ba ni da uba. Na tashi ne a cikin gidan marayu. A nan na tsinci kaina cikin yara sa'annina da waɗanda ma suka girme ni. A lokacin da nake da ƙananan shekaru, ba na gane bambancin ni da sauran yaran gari. Tunda a wannan gidan muke komai, kamar karatu, wasa, cin abinci da sauransu. Ina da shekaru 7 na fara gane ina da bambanci da sauran yaran da suke zuwar mana ziyara lokaci zuwa lokaci tare da iyayensu. Na fahimci idan za a kira mu a aji, ba a ambatan sunayen iyayenmu maza. A lokacin ina da shekaru 10. Duk yawanmu a gidan nan, manyanmu da ƙanananmu, sunan babanmu ɗaya, wato Muhammad. Ba laifi na taso da fahimta da ƙoƙari. Wannan ya sa dukkanin malamanmu suke so na, duk da dama dai kamar yayi suke a wajena. Tunda waɗanda suke cikinmu ne, idan sun girma suke zama malamanmu, musamman a Islamiyya da muke yi da yamma. Gara ma boko akwai waɗanda gwamnati ta ɗauka suke koya mana darasi. Su zuwa suke yi su tafi, ba mu da wata alaƙa da su. Ban tashi tantance wace ce ni ba, sai da muka gama sakandare. A lokacin ne kuma muke sauka Alƙur'ani da wasu littattafai da dama. Bayan sakamakon mu ya fito, shugaban gidan na wancan lokacin ya tara mu da wasu daga cikin ma'aikatan gidan. Ya ce mana wasu mu za su tafi universities, wasu colleges, wasu higher institutions. Ya danganta da irin kyan da result ɗinki yayi da kuma abin da kika ciki. Ita dai gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunmu ne har mu gama. Sannan ya ci gaba da ce mana abin da nake so kowa a cikin ku ta sani shine, kuma ‘ya'ya ne kamar kowa, sai dai akwai bambance-bambance masu yawa. Kaɗan daga ciki shine, ku marayu ne a idanun duniya, ko da kuna da iyaye mu ba mu san su ba. Wasun ku kawo mana su aka yi, wasu kuma mu muka tsince su da kanmu. Abin da nake so na gaya muku shine, ku riƙe mutuncinku, ku kuma yi karatu. Daga haka ya juya wajen Mama Atine, wacce ita ce shugabar ma'aikatan. Ya ce, Mama, faɗa wa kowa yadda aka yi ta zo gidan nan. Da ta zo kaina sai ta ce, Bilkisu, ke wata rana mun tsince ki ne a ƙofar gidan nan bayan an ɗauke ruwa mai yawa da asuba. A jikin bargon da aka naɗe ki aka rubuta sunanki.
Don haka ba mu muka zaɓa miki suna ba, sai dai ba mu gano asalinki ba har yanzu. A wannan ranar na yi kuka na kuma tausaya wa rayuwata da kuma ƙananan cikinmu. Dan daga wannan rana na ƙara ɗamara kula da yaran da ni nake musu komai idan muna gida. Wata shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da su. Ina jin kamar ni ce mamansu, kuma zan maye musu gurbin mahaifi shi ma. Haka muka fara karatunmu cikin sauƙi, don da komai gwamnati ta ɗauki nauyi. Science ne, amma na zaɓi na je NCE, don kawai na samu lokacin zama da yaran nan. Sannan na yi koyarwa yadda a gidan ma zai iya zamana ina tare da su, don da ina jin su ne kamar dangina da nake da su. Su ne komai nawa. Ban daɗe da fara karatu ba, wata rana na dawo sai aka ce ana kira na a ofis ɗin shugaban gidan. Yana zuwa yake tambaya ta wai na gane Alhaji Yunusa Teku? Na ce masa eh, na gane shi. Yana ɗaya daga cikin masu taimaka mana da abinci da sutura. Haka yakan gina mana borehole da sababbin toilet lokaci zuwa lokaci. Na yake gaya min wai ya ce yana so na, a bashi ni zai aure ni. Haka kawai abin bai burge ni ba, domin ni babu haka a tsarina. Sannan ta yadi cikinmu sai ni zai zaɓo. To babu abin da zan iya, dan ba wai shawara ta ya nema ba, kawai dai yana gaya min ne na shirya. Ya ƙara da faɗin ai dole za ki yi aure, idan ba irinsu ba su waye za su iya auren ku? Kowa tsoro yake ji. Kina gani wasu a cikinku ake haɗa su aure. Ina ganin wannan wata dama ce take samu hutu da jin daɗi, kuma ki ci gaba da taimaka ‘yan uwanki. Wannan ‘yan uwa da ya ambata, sai kawai na ji zan iya sadaukar da farin ciki na domin su. In har za su ji daɗin zamana da shi. Na ce masa to, na miƙe na koma. Ban gaya kowa ba, na ci gaba da abin da yake gabana. Ko shekarar farko ban kammala ba a makaranta aka saka rana aure. Haka ina gani aka yi ta shirye-shirye. Lokacin biki ya min kaya masu kyan gaske, ya kuma ce ba sai gwamna ya min kayan ɗaki ba, shi zai min komai. Kowa yana ta yi min murna, ana ganin hawayena ya ƙare. Domin dai a zamanin nan kuɗi su ne komai a wajen mutanen cikinsa. Ranar da aka kai ni ya nuna min shi ya daɗe yana so na tun ina ‘yar ƙarama, kuma mafi yawan taimakon da yake yi mana yana yi ne don ni. Na yi masa godiya, da kanshi ya zaga da ni gidan, ya kuma nuna min ko'ina. A sama ɗakuna suke guda biyu, sai babban falo. Haka ƙasa akwai wani waje da yake a rufe. Na yake gaya min ko da wasa kan na sake na bi hanyar nan, ma'ana dai baya cikin inda yake mallaki na. Na ce masa zan kiyaye. Wata ɗaya da auren ya fara ja na tafiye-tafiye, musamman Abuja, kuma kusan sau uku muke zuwa a sati. Ƙiri-ƙiri karatuna ya fara shiriri cewa ba na samun attendance, CA, bare kuma exams. To idan na nuna ina so, sai ya ce wai duk abin da nake nema zai min. A haka dai na haƙura na kama bauta aure. Abin da ya fara saka min shakka a kansa, wata rana mun je irin wannan meeting ɗin da nake raka shi, sai muka je wani waje da ya fi kama da hotel. A rana ya taɓa shiga da ni. Da idan muka je, sai dai ya min masauki ya je ya dawo. Ranar sai ya ce mu je tare, ba zai daɗe ba, daga nan sai mu shopping mu dawo, gobe kuma mu wuce. Ban san me ya ce mai gadin wajen ba, na dai ga ya ajiye ni a reception cikin wani ɗaki. Tun ina danna wayata har bacci ya gaba da ni. Ina farka na ga ƙarfe 2:30 na dare, na ji gabana ya faɗi. Abin da ya zo min rai ko dai ya tafi ya banna a nan ne. Ina zan samu hanyar komawa? Ba zan taɓa ganewa ba. A haka ne hanzarin fitowa. Ina fitowa na ga mai gadin na a kwance yana ta bacci hankali kwance. Aiko sai kawai na miƙe inda nake ganin ya shiga da shi da waɗanda suka zo a bayanmu. Ina dosar gurin na ji gabana na wata irin faɗuwa da bai taɓa yi ba. Haka tsikar jikina tana min wani iri. A haka na ƙarasa bakina ɗauke da addu'o'i. Na yi da na sanin zuwa wannan waje. Don kafin na ƙarasa na ji wani irin gunji kamar yadda saniya take kuka, kuma na muryoyi da yawa. Kana jin aman sautin kasan maza ne. Wata azama na ƙara domin jikina ne ya haurawa. Ina so na ga me nake jiyowa. Ta windo na leƙa don ban ga ƙofa ba. Maza ne su kusan 100 da wasu jajayen kaya da baƙar hula. Hannunsu ɗauke da ƙoƙo suna shan wani abu da na tabbatar jini ne, domin bakinsu duk yayi alamarsa. Cikin kallon da bai wuce na seconds 5 ba na ga wannan tashin hankalin. Aiko da rarrafe na dawo jikina kamar mazari. Wani irin miji na aura ni kuwa? Shi ne abin da nake ta faɗa a raina. Da sassarfa na wuce mai gadin ne saurin komawa na kwanta, cikina sai kaɗawa yake yi. Domin dai na yi matuƙar tsorata, amma zuciyata sai ta umarce ni da kan na sake na nuna masa. Na jira tukunna. Haka kuwa aka yi, yana kwance zo ya tashe ni, na yi alamun bacci a idona muka wuce. A lokacin an fara kiraye-kirayen sallah asuba. Ban nuna masa komai ba, muka fara shirin dawowa gida.
Sai dai ko da muka dawo, sai na fara tunanin ina buƙatar na san me yake ɓoyewa. Sannan wannan wajen da ya min iyakan nan, nan zuciyata ta fi kwaɗaituwa da son sanin me yake ɓoyewa a wajen. Ba ni da mukullin wajen, ban kuma san ta ina zan fara nema ba. Abu ɗaya da zan yi, zan lura da lokacin da yake zuwa, domin kusan duk wata 2 yana shiga, musamman da daddare. Wata rana da yamma ina zaune wani mutum ya shigo harabar gidan, da yara mace da namiji. Ina daga sama na hango su, sai dai kamar yaran ba sa cikin hayyacinsu, ga su da yunifom a jikinsu. Ban kawo komai ba, na yi tunanin ƙila gajiyar makaranta ce. Sai dai abin da ya bani mamaki wanda nake tunanin babansu ne, ana fara kiran sallah magariba ya fice, kuma shi kaɗai ban ga fitarsa da yaran ba. Sannan kuma ban ji ya ce in sako in ba su abinci ba. Sai wajen ƙarfe 8 na iya leƙowa, amma sai me? Babu alamar yaran. A take sai jikina ya bani ba lafiya ba. Ban bari ya gane na san zuwansu ba. Haka na zaɓi hana kaina bacci a wannan dare. Sai dai na ƙaryar da nai. Sai tsakar dare na ji alamun fitowarsa ya yi ƙasa zuwa wannan ɓangaren. Na bayar da kamar minti 30 a tsakanin saukarsa da fitowata, sai kawai na bi shi. Na je da niyyar na tura kai, dan dai na ƙudurce a wannan rana sai na ga me yake ɓoyewa. Sai dai sama ko ƙasa sai na rasa ƙofar da nake gani. Duk inda na kalla sai na ga bango ne. Take na fara tunanin anya ba zauciya ne ba? A hankali na shiga lalaban hannuna har na samu windo. Aiko cikin sanda na fara leƙawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan iya cewa tunda na zo duniya ban taɓa ganin wani abin tashin hankali da idanuna suka gano min kamar wannan ba. Yunifom ɗin yaran na gani a gefe, duk suna kwance tsirara, ya yayyanka naman namijin yana zira a wata katuwar firiza. Yana ƙoƙarin fara datsa macen, ban san sanda na zube a wajen ba. Daidai nan wani kuka ya ƙwace wa Bili mai tsima rai. A hankali Abdullahi ya share ƙwallo da ya ta ƙoƙarin hana ta gangarowa matsayinsa na namijin da yake so ya nuna jarumtarsa. Cikin muryar rarrashi mai cike da rauni ya shiga cewa ki yi haƙuri, ki yi shiru please. Kin ga yanzu ƙawarki za ta iya zuwa ta tambaye me ya same ki. Me za ki ce mata? Murmushi Bili ta yi hawa yana zubowa, jin ya ambaci ƙawarta, domin dai haka take cewa Nana friend. Sannan ta ɗora. Ashe su ma ne, ban kuma san tsawon lokacin da na ɗauka a yashi a wajen ba. Ni dai kawai na farka na ganni akan doguwar kujera a falo na na ƙasa. Likita na ce masa ba komai za ta dawo normal da ta tashi. Ban buɗe idanuna ba har ya gama ya tafi. Gaba ɗaya na tsorata da mutumin nan. Gani nake ni ma yanka ni zai yi. Ga wani irin tausayin wannan yaran da iyayensu da ya kama zuciyata. Na kasa komai ko ƙwaƙwaran motsi. Gashi ina so na masa tambayoyi, amma yanayinsa ba zai bani dama ba. Domin fuskarsa da na gani jiya ba ita ce wacce nake kallonsa ko da yaushe a matsayin mijina ba. Yana zaune ya ƙi tashi bare ma na samu na ɗan buɗe idanuna ko na ɗan rage wani zafin. Ya jima sosai a zaune, amma shiru ban farka ba. Sai kawai ya zaɓi ya yi wankansa, ya shirya duk ina jinsa. Ya fito, ina jiyo takunsa na rufe idanuna. Ban sani ba ko lura yana riga na farka kawai haɗuwar mu ce ba na so. Sai kawai ya zaɓi ya tashe ni. A hankali na shiga buɗe idanuna na sauke su a kansa. Sai ce Bilkisu, na san kin ga abin da nai ko? Jiya idanunki sun biyo zuciyarki mai shishigi da son ganin kwakwaf. To kin gani, kuma iya yanayin da kika shiga kaɗai zai tabbatar miki da ba komai ake shishigi ba. Gargaɗi kawai zan miki. Duk wanda ya sake ya ji maganan nan, wallahi sai na kashe ki. Kuma irin kisan da babu wanda ya isa ya tuhume ni. Ki kwantar da hankalinki, ni tawa hanyar samun kuɗin kenan. Ki tsaya a matsayin matata ba mai bin diddigi na ba. Yana faɗar hakan ya tashi ya gaba. Ban sani ba ko ya gaya mai gadi ya kula da ni, domin ranar wuni yayi yana leƙowa, yana hango shi daga gadin. Idan ya leƙo sai ya koma ya rufe duka ƙofofin ta waje. Ban damu ba, domin na fahimci tunaninsa gudu zan yi. A ranar da ya dawo ya samu na yi masa komai na abinci. Sai dai kana gani na bana cikin hayyacina. Still ya ƙara maimaita mana gargaɗin da ya min da safe. Na ce masa to kawai. To a taƙaice dai, tun daga wannan rana ban ƙara lafiya ba. Daga zazzaɓi, ciwon ƙirji, ga numfashina sai ya daina min daidai. Ina zaune kawai sai in ji numfashina yana wahalar fitowa. Dan yana ganin zai iya kontrolin abin har ta kai mu ga haɗuwa da dakta. Sai dai duk binciken da za su yi, sai su ce masa zuciyata ce ke barazanar bugawa. Ko maganin da suke bani bana sha, domin dai na fi ada Allah ya ɗauki raina idan har ba zan iya ɗaukar fansan jinin da na gani yana zuba na yaran nan ba. Yaran da ba su fi shekara 8 da kuma 6 ba. Sannu sannu ciwo ya ta cin ƙarfina, ya zama bana iya komai a gidan. Har da ya ga abin ba mai sauƙi ba ne, Ya je ya faɗa shugabanmu cewa ba ni da lafiya. Sai dai kamar ya ɗora da wani zancen, domin dai faɗa da nasiha sosai Baba Aminu ya zo har gida ya min. Wai na saki jikina na bi mijina, kan na bari a canza min tunani. Ne dai kawai bin sa nake yi da idanu. Taɓeja. Lallai Bili, ke ma kin ga ƙalubalen rayuwa, ko in ce kina kan gani. Wato duk wanda aka ce ya taso bai san iyayensa ba, bai san gatansu ba, bai san daɗinsa ba, wallahi shi ya fi kowa zama abin tausayi. Kun ga gidan marayun nan? Kar ku tona ku ji irin abin da ake. To, Allah dai ya tsare bayansa a duk inda suke, ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.